Mutumin da aka tallata shi da sunan Muslim Muslim tickets, aka zo aka nemi ya karanta Alhamdulillahi Rabbil Alamin, aya ɗayan farko a Suratul Fatiha ta gagare shi karantawa. Aya ɗayan farko ta gagare shi karantawa, kuma ya zo zai fassara Suratul Fatiha da Turanci, ya ce "In the name of Father." A bayyana aka yi wannan, amma duk da haka malamai suka wanke shi da soso da sabulu, suka tallata shi da sunan Muslim Muslim ticket. To ga halin da aka jefa ƙasar. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna duk wanda ya roƙi shugabanci a bashi ba a bashi. To shugabancin da ka roƙa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya roƙi shugabanci, Allah ya ƙaddara ya samu, to Allah zai bashi da kayan shi ya ta gidu-gidu da su. Amma wanda ko mutane ne suka zaɓo shi ya zama shugaba, ya yadda ya zama, to Allah zai sa hannu a cikin al'amarin shi kuma ya taimake shi. To shugabancin da aka nema, Allah ya cire albarka a cikin shi, to ina ga wanda kuma saye aka yi da kuɗi? Wannan ba ɓoyayyen magana ba ce, bayyananna ce. Lokacin da wasu shugabanni suka je gaban shugaban ƙasa suna neman a sassauta yanayi da halin da ƙasa take ciki, ya ce shi fa kada wasu mutane su yi tsammanin za su iya juya shi. Kuɗin shi ya sa ya shayi shugabancin nan. Saboda haka kada mutane su ci gaba da matsa mai akan wannan. Saboda haka sai Allah ya ci gaba da cewa:
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم.
Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum, kada ka tsaya kana jayayya, kana ƙoƙarin ka kare wa'inda suka ha'inci kawunansu, yakhununaha bil ma'asi, suna ha'intar amanar da aka ba su da saɓawa Allah, li'anna wa bala khiyanatihim alaihim, domin sakamakon wannan ha'incin nasu da ya dawo kansu. Me yasa?
إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Inna Allah, lalle haƙiƙa Allah, la yuhibbu, Allah baya son, man kana khawanan, Allah baya son mai yawan ha'inci, mai yawan ha'inci, kasirul khiyana. Wani mai ƙaramar ƙwaƙwalwa sai ce, to kenan Allah yana son mai ƙaramin ha'inci. A'a, haba, wace irin fahimta kake da shi? Ai da mai ha'inci ƙarami da babba duk Allah baya son su. Allah baya son su. Asiman, mai yawan sabo. Saboda haka sai Allah ya ci gaba da cewa:
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم.
Allah ya ce yastakhfuna minan nasi, suna ƙoƙarin ɓoye wa mutane abin tsiyar da suka aikata na ha'inci da yaudara da rashin gaskiya. Wala yastakhfuna min Allah, amma duk abin da za su yi ba za su iya ɓoyewa Allah mahaliccinsu ba, domin wa huwa ma'ahum bi ilmihi, Domin Allah yana tare da su da iliminsa, duk inda suka shiga Allah yana ganin su. Domin a wata aya ya ce ma yakunu min najwa thalathati.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم.
Wala khamsatin.
ولا خمسة إلا هو سادسهم.
Wala adana min zalika.
ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا. ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة. إن الله بكل شيء عليم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, yastakhfuna minan nasu ko?
Na'am.
Suna ƙoƙarin ɓoyewa mutane abin tsiyar da suka yi, amma wala yastakhfuna minan la, amma ba su iya ɓoyewa Allah, domin wa huwa ma'ahum, Allah yana tare da su. Shine muka kawo muhallin shahid a wani gurin, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, alam tara, baka gani ba ya kai mai sauraron karatu, annallaha ya'lamu ma fi samawati wal ardi, duk abin da ke cikin sammai da ƙasa Allah ya sani. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, babu yanda za a yi mutum uku su zo suna gani face Allah ne na hudunsu, yana jinsu. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, in su biyar ne to Allah ne na shida.
Sadis.
To maimakon ai ta lissafi, ai ta lissafi, sai Allah ya ce wala adana min zalika wala aksara, in ma ba su kai shidan ba ko ba su kai biyar ɗin ba, in ma ƙasa da haka ne ko abin da ya fi haka, ko su biliyan ne, Allah yana nan tare da su. Wala adana min zalika wala aksara illa huwa ma'ahu, face Allah yana tare da su aina ma kanu, a duk inda suke. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama, sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya ba su labarin abin da suka aikata ranar tashin alkiyama.
Allah bi kulli shay'in.
Domin inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah masanin kowane abu ne. Saboda haka suna ta ƙoƙarin ɓoye tsiyar abin da suka aikata, ma la yarda min alƙauli.
وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول.
Allah ya ce wa huwa ma'ahum, Allah yana nan tare da su, idh yubayyituna ma la yarda min alqawl, a lokacin da suke tsatsara rashin gaskiyar da za su yi, yudabbiruna fil laili, suna ta shirye-shirye da tsare-tsare a cikin dare, ma la yarda min alqawl, abin da Allah bai yarda da shi ba na magana, min azmihim alal halfi ala nafayi saraka, sun goyi bayan su zo su yi rantsuwa don su kore satan nan da ɗan uwansu Du'umatu bin Ubayriq yayi. Waramal yahudi, ya jefi ba yahude da satar, alhali ba ba yahudan yayi ba. Wa kana Allahu bima ya'maluna.
وكان الله بما يعملون محيطا.
To Allah fa ilimin shi ya kewaye komai game da abin da suke aikatawa. To bayan an gaya mana wannan, sai Allah ya dawo yana magana da ƙabilar Du'umatu bin Ubayriq, wa'inda suke ƙoƙari su kare mara gaskiya. Sai Allah ya ce masu ha
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا.
Ha antum ha'ula'i, ga ku ya ku waɗannan al'ummar musulmi masu goyon bayan mara gaskiya munafiki wanda ya yo sata daga wani gida ya zo ya jefa ta gidan Bayahude don ya aibanta shi. Jadaltum anhum fil hayatid duniya. To mun ji kun yi ƙoƙari ku ba shi kariya a nan a cikin gidan duniya. Faman yujadilillah.
فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟
To idan kun ba shi kariya da tsaro a nan, kun goyi bayan shi, faman yujadilullaha anhum yawmal qiyama, to waye kuma zai ainihin yi jayayya da Allah ya ba shi kariya ranar tashin alkiyama? Amman yakunu alaihim wakila, ko waye zai zama lauyansu a gaban Allah idan alkiyama ta tsayu? In ka zo ka ba mutum kariya a nan duniya, kuma ka san bayi da gaskiya, amma sai ka ba shi kariya, to idan an tashi gaban Allah, yau matubular sara'ir ba ma lahu min quwwatin wala nasir, a can din ma gaban Allah zaka iya ba shi kariya, zaka iya zama lauyan shi? Sai Allah ya ce, to bari ku ji yanda al'amari yake. Wa man ya'mal su'an.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Wa man ya'mal su'an, wanda duk ya aikata wani mummunan abu, ya riƙa ba da kariya ga azzalimai ko marasa gaskiya ko ɓarayi, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa, thumma yastaghfirullah, sannan sai ya roƙi Allah gafarar wannan zunubin, yajidillaha gafurar rahima, to insha Allah zai samu Allah mai gafara ne kuma mai rahama. Allah ka gafarta mana.
آمين.
Na'am.
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه.
Na'am.
وكان الله عليما حكيما.
Wa man yaksib ithman, wanda ya tara ɗimbin zunubi, laifi, fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, to shi zai ɗauki kan shi, zai ɗauki nauyin abin shi da kanshi idan alkiyama ta tsayu. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah masani ne kuma gwani akan dukkan al'amurra. Na'am.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Wa man yaksib khadi'atan, amma wanda ya ƙirƙiri zunubi, ya aikata zunubai daban-daban, au isma, eh?
أو إثم.
Khadi'atan au ithman, ko kuma ya aikata wani laifi na saɓan Allah, thumma yarmi bihi bari'a, sai kuma ya jefi wanda bai yi wannan laifin ba da laifi, faqad ihtamala buhutanan, wannan ya ƙirƙiri ƙarya. Abinda ake kira buhutu, ƙiran ƙarya, ka ƙirƙiri wani abu ka jingina ma wani. Wata rana ana zaune a majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, a tadaruna manil giba? Shin kun san me ake kira giba? Suka yi shiru. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, abinda ake kira giba, zikiruka akhaka bima yakrahu, ka ambaci ɗan uwanka da abinda zai ji kyamar ka gaya mai in gaba da gaba ne. Sai wani cikin sahabbai ya ce, ya Rasulallah, wa in kana ma aqulu haqqa, ko da kuwa abinda na faɗi ɗin nan akan ɗan uwana gaskiya ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in kana fihi faqad igtabtahu, in abinda ka faɗi ɗin akan shi gaskiya ne, yana yin abun, ka zo kana ba da labari, to ka yi giba shi. Kuma wani hadisi ya ce, algibatu ashaddu min zina. Wa in lam yakun fihi, in ko baya yin abun ka jefe shi da shi, faqad bahattahu, kayi mashi kiran ƙarya, kayi mai buhutu.
To, da gibatu da buhutu, wanne ne musulunci ya yadda ka je ka riƙa yi? To, ka yi abin da ake kira buhutan wa ithman mubina, da zunubi wanda yake mai girma. Sai Allah ya ce walaula fadlullahi alayka
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce walaula fadlullahi alaika, ba dan falalar da Allah ya yi a kanka ba, ya Muhammad sallallahu alaika wasallam, wa rahmatuhu, da rahamarsa, lahammat da'ifatun minhum, da wasu ƙungiya daga cikin wa'innan musulmi Banu Zufur, ‘yan uwan Du'umatu bin Ubairik, ba dan falala Allah ba a kanka, an yudilluka, da sun ɓatar da kai. Amma wama yudilluna illa anfusahum, amma ba za su iya ɓatar da kowa ba sai kai sai kawunansu. Ba za su iya ɓatar da kowa ba sai kawunansu. To, shi yasa ake so mutum ya zagaye kan shi da bidanatul khair. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zama shugaban al'umma, to yana tare da bidanatani, wato bidana guda biyu. Bidanatun ta'amuruhu bil khair, wasu jama'a mutanen alkhairi wa'inda kullum za su riƙa faɗi mashi alkhairi da yanda zai zauna lafiya da kowa a harkar jagoranci, kuma akwai ƙoƙarin su ɗora shi akan daidai. Ranka ya daɗe, ‘yan labai, alhaji, malam. Na kawo ɓangarorin darajojin ne guda uku duka. Wane, ina ganin in an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, zai fi zama alkhairi dan dalili kaza da kaza da kaza. To, wa'innan su ake kira biɗana ta alkhairi. To, biɗanatu su'in su ne wa'inda za su riƙa ziga mutum, kamakka kamakka, a riƙa yi maka kaza, ana maka kaza, ana ci maka mutunci. To, wannan su ne za su riƙa zuga mai mulki ko attajiri mai dukiya ko malami, su yi ta ziga shi akan yayi abin da yake na morewa, ba akan abin da zai daidai ba. Idan mutum yana shugabantan al'umma, ba a so ya yawaita ma kanshi abokan gaba. Abin da ake so, ya yawaita ma kanshi masoya. Domin wani zance yana cewa jubulatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha, an halicci zuciya akan son wanda yake kyautata mata, wa bugudi man asa'a ilaiha, kuma an halicci zuciya akan kyamar wanda duk yake bata mata. Shi yasa Alqur'ani ya ba mu shawara, ko ya ba mu umarni afuwan, ya ce mana idfa billati hiya ahsan.
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Amma
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
To, ai shaidan na nan tsakani.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Allah ya ce idfa billati hiya ahsan, Riƙa ƙoƙarin tunkuɗa mummunan da abun da aka yi maka da kyakkyawa. Don in kana haka yau da kullum, fa'izan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyun hamim. Sai a wayi gari tsakaninka da wanda yake a da akwai ƙiyayya da ƙiƙidu na da gaba, sai zama kamar wani masoyi badaɗayi. Amma sai aka ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru, ba wanda zai iya haɗuwa da wannan sai mai haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim, ba mai haɗuwa da wannan sai ma'abucin rabo mai girma. Sai aka ce to tana iya yiwuwa ka zo za ka yi abun shaiɗan ya hana ka. Ce to in shaiɗan ya yi ƙoƙarin hana ka, to nemi tsari a gurin Allah mai girma da ɗaukaka. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min shay'in, ba za su iya cutar da kai da komai ba. Wani mai giba annamimi ya shiga gurin wani babban sarki, yana so ya gana da shi, ya iske shi a tsakiyar fada. Ranka ya daɗe, ina so mu ɗan gana da gani sai kai. Ya ce to kafin mu yi ganin ina da sharaɗi guda uku. Sharaɗi na farko, kakka wasa ni, domin na fi ka sanin kaina. Sharaɗi na biyu, kakka kawo mun labarin aibanta wani, domin Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ya lissafo mai sharuɗan guda uku, sai ga in sun yi ganin ba zai iya cika sharuɗan ba. Ya ce to ranka ya daɗe, na bar ganin, zan koma sai wani lokaci. To kaga inda shugabanni suna ma mabiya wannan, ai da an zauna lafiya. Wata rana wani ya zo zai gani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya fito majalisa kenan ya zauna, sai ya zo kusa da kunnen manzon Allah yana so ya mai raɗa. Manzon Allah ya ce a'a, don Allah ƙyale ni, ƙyale ni don Allah, bana buƙata. Ya ce ni so nike in ga kowa, in na fito in ga kowa ƙalau garau sumul, ba tare da na riƙa duban wani ina ganin shi da wani abu ba. Yanzu a lokacin da ina karatun nan, sai na ɗan karkato wajen kunnen Alaramma, ce Alaramma, kaga wancan ɗin can mai riga iri kaza da hula iri kaza ɗin nan, ai ɗan ƙungiya asiri ne. Sai Alaramma ya juyo ya ce mun haba. Na ce ina gaya ma gaskiya. To daga nan na yi poisoning ɗin zuciyar Alaramma. Duk ranar da ya gamu da shi a hanya sai ya riƙa ganin shi a matsayin ɗan ƙungiya asiri, saboda an ɓata shi. Amma in ba a faɗi haka ba, ai kaga ba zai yiwu ba. Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikima, Allah ya saukan maka da littafin Alƙur'ani, ya saukan maka da hikima, kamar yadda malaman tafsiri ke fassarawa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa allamaka ma lam takun ta'lam, kuma ya sanar da kai abin da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alaika azima, falala Allah mai girma ce zuwa gare ka. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, mu yi taka tsantsan akan abubuwa don mu gudu tare mu tsira tare. Wa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.